Ne a zaurukan gidaje na mutane, wanda zaurukan gidaje na mutane da muke karatun nan, wanda gaskiyan magana muna samun matsala, wanda da ga ɗalibai idan muna karatu, da ka ga daga cikin gida an fito da mashin da a wuce, da ka ga an yi kan yara. Wani lokaci za ka samu idan muna karatun masu in mun zo da mu yi karatun, sai ka ga an zubar da ruwa a cikin waje, wanda haka muka yi ta kame kame, ba mu da wurin da mu yi karatu. Wanda daga ciki muka samu wannan wajen da muke ciki, wannan akwai waje ne na magada wanda suke wasu ne a anguwan nan, wanda na magada ne, wanda wajen yana zaune ne haka, wanda muka je muka tambaye su wajen nan inda ana zaune, kuma ga halin da muke fuskanta idan mun zo mukan samu waje an zuba, zaurukan gidaje akan zuba ruwa, ko muna karatu kaga an shigo da mashin kan yara. To da muka tambaye su, cikin yardan Allah suka kira ni suke gaya mun ga abin da na tambaya. To insha Allah wannan waje na magada ne, nasu ne, amma na magada ne, ba mutum ɗaya bane mai shi. Sun ba mu aron waje da mu fara karatu. To cikin yardan Allah da suka ba mu wannan wajen shine muka zo muka ɗan yi gyaran da damu ɗan iya, muka fara wannan karatu. To wannan karatu da muka fara karatun nan, alhamdulillah mun fara karatu, alhamdulillah. Gaskiyan magana muna da ɗalibai akalla ba a ƙasar ba, muna da ɗalibai za mu iya cewa sama da 500 wanda suke makarantar nan. Daga ciki a ɗaliban nan akwai waɗanda yanzu haka suna ta juyan karatu ne, wanda da saukan karatu da su yi saukan karatu. Wanda kuma baya daga cikin ɗaliban makarantar nan, wannan makaranta gaskiyan magana akwai marayu sun fi yawa a wannan makaranta, wanda za ka ga yanzu idan ka duba za ka ga.